عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yabo da godiya da jinjinawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da kulawarsa, wanda Allah Ta'ala ya shiryar babu mai iya ɓatar da shi, wanda ya ɓace babu mai iya shiryar da shi sai Allah, Allah ya shiryar da mu. Salati da ɗaukaka da girmamawa sun tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi rahama ga talikai. A makon da ya gabata a cikin shirinmu na kundin tarihi mun ɗauko bayani akan kissar da Imamul Bukhari ya rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas akan maganan Annabi Ibrahim da ya ɗauko matarsa daga yankin Sham ya kawo ta cikin tsakiyar Sahara ta Bakka ya ajiye ta, kuma ya juya ya tafi, kuma bai ƙara dawowa ba sai bayan gari ya zama gari, ita ta rasu, ɗanta ya zama babban mutum har ya yi aure. Kuma mun ji hanyar da suka haɗu, har shi Annabi Ibrahim yake gaya wa ɗansa Annabi Ismail, Allah ya umarce ni in gina ɗaki a nan, kuma ya ce ka taimaka min wajen aikin. Suka haɗu annabawa biyu suka gina wannan guri. Dama an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da wato gina Ka'aba da gina Al-Masjid Al-Aqsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya gina Al-Masjid Al-Aqsa shekara 40 tsakanin gina Al-Masjid Al-Aqsa da Al-Masjid Al-Haram. Wata ruwaya kuma ta zo ba a cikin Bukhari ba, cewa Annabi Ishaqa shine farkon wanda ya fara gina Al-Masjid Al-Aqsa. Shi Annabi Suleiman sake maimaita ginin yayi mai ƙwari na dutse da dutse, tunda shi yana iya sa aljanu su aiki. To amma wanda ya fara assasa ginin Annabi Ishaqa ne. Don haka masallatan da suka fi kowanne daraja a duniya guda ukun nan dukkansu annabawa suka gina su. Masallaci mai alfarma Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismaila suka gina. Masallacin Annabi dama Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya jagoranci ginin da shi da sahabbai. Yana Allahumma la Aisha illa aishul akhira faghfir lil ansari wal muhajira. Ana ginin yana faɗar wannan. Kuma suna cewa nahnu allazina bay'u Muhammada alal jihad ma baqina abada. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qaina wal mushrikuna qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Suna wannan kasida, suna wannan aiki. Sai wancan masallaci na uku, al-Masjid al-Aqsa, wanda Annabi wato Ishaqa ya fara ginawa, kuma Annabi Suleiman ya zo ya sake jaddada ginin. To wannan muka yi bayani cewa Annabi Ibrahim ya yi mafarki, a cikin mafarkin Allah ya nuna masa cewa ya yanka ɗansa Annabi Ismail. Ku duba yadda suka yi shekara da shekaru ba su haɗu ba, kuma sannan yanzu ya zo yana jin daɗin gamuwa da ɗansa na fari, kun san ɗan fari da shiga rai, kuma gashi an yi shekara 20 ba a haɗu ba, kuma ya zo ya kwanta bacci kuma Allah Ta'ala ya ce yanka ɗan nan. Wannan yankawa jarabawa ce ashe, Allah Ta'ala ya ga yadda Annabi Ibrahim ya wato zaƙu da jin daɗi da yake yi na gamuwa da ɗansa. To sai Allah yake so ya gwada ƙaunar da yake wa ɗansa da biyayyar da yake wa Allah. Shin zai iya bin Allah hatta akan ɗansa? Annabi Ibrahim da safe sai ya ce ma ɗansa, ya kai ɗana, na yi mafarki ina yanka ka, ya kake ganin za a yi? Sai ɗan ya ce, ya baba, ka zartar da abin da aka saka, kuma za ka same ni insha Allahu cikin masu haƙuri. Annabi Ibrahim ya riƙe hannun ɗansa suka tafi bayan gari. A nan ne a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo wata kissa ya inganta isnadin ta cewa bayan sun fita bayan garin sai shaiɗan ya fito wa Annabi Ibrahim yana cewa kada ka kuskura ka kashe ɗanka. Mafarkin nan da kai ba gaskiya ba ne, ni ne na zo na sa maka waswasi. Sai Annabi Ibrahim ya ɗauki dutse ya rantala wa shaiɗan aka. Saboda zafin jifan da kuma yadda ya same shi, sai da ƙafarsa ta rufta a cikin yashi ta zama rami. Wannan shine gurin jifan shaiɗan na farko. Ya sake biyo Annabi Ibrahim yana gaya masa dai kaffa yadda ya zartar da wannan abun. Annabi Ibrahim ya sake ɗaukan dutse ya sake rankwala ma aka, sai ya sake ruftawa cikin ƙasa, wannan gurin sai ya zama alaman jifa na biyu. Ya sake bin Annabi Ibrahim.
Annabi ya sake ɗaukan dutse ya ta'awizi ya rankwala masa, ya sake ruftawa. Wannan guraren guda uku su ne Allah ya wanzar da su su zama gurin jifan shaiɗan. Da haka da ana cewa za a jefi shaiɗan, abin da ake nufi Annabi Ibrahim ya jefi shaiɗan sau uku, kuma ya same shi kuma aka kuma shaiɗan ya ji zafin jifan. Sai Allah ya wanzar da wannan alama ta zamo koyi da Annabi Ibrahim. Ba ana nufin shaiɗan ne duk ranar jifa yake zuwa ya zauna a gurin a ta rankwala masa dutse ba. Yana nan ana yi da shi, watakila shi ma ya shiga cikin masu jifan. Jifan koyi ne da Annabi Ibrahim, kamar yadda hawa dutsen Arfa da gangarowa, asalin wacce ta fara yi Hajara mata Annabi Ibrahim, amma Allah ya wanzar da shi a cikin sunnonin haji, a cikin wajibabbin haji, a cikin rukunan haji. Kun ga ashe mu yanzu ba muna yi ba ne don neman ruwa ga jariri, a'a, muna yi ne don neman rahama ga Allah, kuma amma wacce ta fara wannan kafin ya zama ibada, waccan ce, sai Allah kuma ya mai da shi ibada a cikin aikin haji. Kama a wajen ɗawaful ƙudum, za mu ga alhazai suna maza suna buɗe kafaɗarsu guda ɗaya, kuma suna yin sauri ko gudu-gudu sauri-sauri a ɗawafi ukun farko. Asalin wannan a tarihi ya faru ne lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya shiga Madina, ya zauna a can kuma zai zo zai umara. Sai kafirai suka yi ta yaɗa jita-jita cewa komawar Annabi sallallahu alaihi wasallama Maka a Madina shi da sahabbai, tattalin arzikinsu ya karye, yanzu a cikin yunwa suke, a cikin fatara suke, a cikin tsiya suke, sun rame, cuta ta cinye su, ba za ma su iya aikin haji ba. To sai jita-jita ta yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sahabbai, in kun zo ɗawafi ku buɗe kafaɗa ku don su ga ƙwanjinku, su san kuna nan lafiya, kuma ku tafi da gudu a na farko guda uku don su san lafiyar ku lau, za ma ku iya yin aikin haji koda da gudu ne. To da wani sahabi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya so su yi bakwan gaba ɗaya da gudu, sai ya tausaya musu ya ce su yi ukun farko da gudu, sannan su yi hudun ƙarshe da ainihin wato tafiya yadda suka saba. To kun ga yanzu su sahabbai sun yi wancan ne don waccan siyasar ta musulunci a kare cewa ƙarya ne jita-jita da ake yaɗawa. Haka kun ga wajabcin kenan musulmi su zama suna da kafafen watsa labarai na isar da nasu manufofi da kare su. To amma yanzu mu ya zame mana sunnar aikin haji ta wancan ɗin. To shi ma Annabi Ibrahim shine wanda ya rankwala wa shaiɗan jifa, amma sai Allah ta'ala ya mayar da wannan ko cikin aikin haji wanda kuma ake aikatawa don wancan koyi da Annabi Ibrahim da kuma wancan aikin haji.
قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان.
To da Annabi Ibrahim wato ya rankwala wa shaiɗan wannan wato dutse ko ya masa jifa uku, wanda mu yanzu an mayar mana da shi alhaji in ya cika cif cif zai jefa dutse ne guda 70. Ranar 10 ga wata zai jefa bakwai, washe gari 21, washe gari 21, bakwai bakwai kai, washe gari ma 21, kowanne bakwai bakwai. Bakwai sau uku 21, bakwai sau uku 21, bakwai sau uku 21, an haɗa ya zamo ainihin wato 63. Sannan ga bakwai wanda aka jefa na farko, an haɗa 70 kenan. Wato in mutum ya cika dutse 70 zai jefa. To da Annabi Ibrahim ya wato ainihin tafi ya je ya wasa wuƙa, ya ja wuƙa, ya ɗora a kan wato wuyan ɗansa, an ce ma ya juya shi ne yana kallon ƙasa don kar su haɗa ido, tausayi ya sa ya kasa zartar da umarnin Allah. Ya ɗora wuƙa zai ja, sai Allah ya kira shi ya ce, Annabi Ibrahim, ba so nake ka yanka ɗanka ba, gwada ka ne, ga fansan ɗan na fanshe shi da rago a yanka. To wannan rago wasu suna ta bayanin a ina ka ɗauko shi, rago ne kawai aka kamo, kalman a kira shi rago ma sai dai in ya zo a hadisi, amma Allah ce wa fadainahu bi zibhin azim, abin yanka mai girma. Amma malamai sun ce rago ne wanda aka wato fanshi Annabi Isma'ila da shi. Kun ga ashe hatta ranar sallah da muke siyan shanu da raƙuma da tumaki da awaki mu yanka milayya, shi ma asali koyi ne da sunnar Annabi Ibrahim, wanda da can ɗansa zai yanka aka fanshi ɗan da abin yanka, kuma aka dawwamar da wannan abin a cikin addini, ya zama har yau ɗin nan fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Har yau ɗin nan ya zama ibada ce wacce duk shekara mai hali yake siyan rago yanka domin koyi da wato waccan sunna ta Annabi Ibrahim da kuma sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda ya sai rago guda biyu ya yanka wa kansa ɗaya, ya yanka ɗaya kuma ya ce duk wanda bai samu damar layya ba a cikin al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Ibrahim Allah ya fanshi ɗansa Da rago, aka kuma sanya wannan rago ya zama wato shi aka yanka a bakacin Annabi Ismaila da za a yanka. Da dama Allah ya kaddara Annabi Ismail ta zuriyansa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama zai fito, kamar yadda Annabi Ishaqa ta zuriyarsa Annabi Yaqubu ya fito, ya fi ‘'ya'ya 12, cikinsu Annabi Ismail yana ciki. Akwai wanda ake cewa cikin ɗansa akwai Yahuda ko Yahuza, wanda sun ce Yahuda da ake cewa daga na aka samu Yahud, a wata fassarar da aka yi kalmar Yahudu guda uku. Ma'ana Yahud suna nufin zuriyan Annabi Yahuda ko Yahuza ɗan Annabi wato Yaqub ɗan Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim. Wato kusan annabawan Banu Isra'il da ake cewa Isra'il ɗin kalma ce ainihin ta Hebrew, wanda tana nufin ko kuma wasu ce wato Kan'aniyun, ko kuma kalma ce wacce take yaren sa Annabi Ibrahim, wanda yana nufin wato Isra'il yana nufin wato bawan Allah, Isra'il, El ɗin Allah kenan a yarensu, Izra kuma bawa, wato babban bawan Allah. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi. Da haka yasa malamai suka ce ladabi ne, kakka ce Allah ya yi wa banu Isra'ila kaza, sai ka ce Allah ya yi wa lalatattun cikin banu Isra'il, domin Annabi Musa banu Isra'il ne, daga cikin zuriyar yake, Annabi Isa daga ne yake, duk annabawan da suka fito ta nan da nan suke. Isra'ila Annabi Yaqub, banuhu ‘'ya'yansa, ashe ba ‘'ya'yansa ne duka suka yi laifi ba. Da haka waɗannan kangararrun fanɗararrun wanda suka kaucewa hanyar Allah a cikin zuriyarsa, Allah ya mai da wasu birrai, ya mai da wasu aladu, ya la'ance su, ya tsine musu, suka faɗi magunan magana akan annabawa da annabta da Allah. To in an tayi sai a ce kafiran banu Isra'il, kada a ce dukkan banu Isra'il. Shi yasa suka sa wa daular su suna Isra'ila dan su yaudari jama'a, wato Annabi Yaqub kenan, shine Isra'il. To kun ga wannan shine. Da haka Annabi Ibrahim shine baban wannan zuriya duka da ta ɓarko ta zuriyarsa. To shi Annabi Ismail wanda shi ya zauna a cikin wannan yanki na Bakka ko Makka, wanda Allah ta'ala ya mai da shi gari ta hanyar haɗuwan ƙabilun Larabawa suka tashi wannan gari na Makka. Da haka kun ga ashe garin Makka wanda ya kafa shi gaba ɗaya a duniya shine Annabi wato Ismail, ko mu ce mace ce ma ta kafa garin Makka. In za mu taƙaita tarihi za mu iya cewa mace ce ta kafa garin Makka. Ta yi wata ra'ayi ma tambaya a ce waye ya kafa garin Makka, sai ka ce mace ce sunanta Hajara. Ita ta kafa garin Makka. Duk wanda ya zo Makka a bayanta ya zo. Ko mu ce ita da mijinta Annabi wato Ibrahim suka kafa garin Makka da kuma ɗansu jariri Annabi Ismail. To bayan tafiya ta yi nisa, zuriya suka yi ta haifowa daga cikin zuriyan Annabi Ismaila, suka yi ta yaɗuwa a wannan yanki har suka zama abin da suka zama. Wanda ta nan ne malamai suke kasa nasabar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama zuwa kaso uku dangane ga haɗuwarsa da Annabi Ismaila da haɗuwarsa da Annabi haɗi zuwa Annabi Adam. To amma malamai suka ce tarihin nasabar a nan ya kasu gida uku. Daga kan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama zuwa ga Adnan akwai mutum 20. Wannan mutum 20 dukkan malaman tarihi sun yi ittifaƙin ruwaito wannan mutum 20 ɗin a jere zuwa Adnan. Shi Adnan ba ɗan Annabi Ismail ba ne, tsakanin Adnan zuwa Annabi Ismaila akwai wasu mutane da yawa a nan. Wannan ne aka yi saɓani wajen ƙirgo adadinsu da sunayensu da laƙabinsu. Da haka a nan nasabar daga Annabi Ismail zuwa Adnan akwai wato maganganu, da haka wasu inganta jerantawar, wasu kuma sun za'afa isnadin da ya jeranto su ɗin a haka, saboda ganin cewa Annabi wato Adnan wanda shi ne ainihin wato baba na 20 zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan an yi ittifaki akan rawaito shi. Amma da kan Adnan zuwa wato Annabi Ismail nan kuma an yi saɓanin sunayen da adadin, amma dai akwai shi, sai dai ba a riƙe shi yadda wato yake bidabt kamar yadda aka riƙe wannan na farko ba. Kamar yadda kuma da kan Annabi Ismail zuwa Annabi Ibrahim har zuwa kan Annabi wato ainihin Adam, wanda kowa yana da wannan nasabar, sai dai mantuwa da rashin rubutu. Amma kowa da za a rubuta za a tabbatar da babanka shi kakanka shi haifi babanka, kakan babanka ya haifi kakanka, haka da za ka riƙe kai ta tafiya ba mantuwa ba abin nan, za ka haɗe ga Annabi Adam. Kowa yana da wannan, sai dai rubutawar da tantance hakan yake nan ne ake samun saɓani. Da haka kenan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama Daga zuriyan Annabi Isma'ila yake, da haka shi ma ɗan Annabi Ibrahim ne, kuma wannan addu'a da ya cewa rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Allah ya amshi wannan abu ya fito da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga cikin zuriyar Annabi Isma'il. Wannan shine nasabar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biyo har ya zuwa kan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace dama Allah ta'ala zaɓi yayi, da ya duba a cikin ƙabilu sai ya zaɓi Laraba. Daga cikin Larabawa ya zaɓi Banu Isma'il, daga Banu Isma'il ya zaɓi wato Adnan, Banu Adnan, daga Adnan kuma yayyo ƙasa har ya zaɓi Banu Hashim, kuma daga Banu Hashim aka zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama zaɓaɓɓen zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu kenan, mafi darajar dukkan halittar da Allah ta'ala ya yi.
قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان أتراهم.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama an haife shi ne a cikin wannan gari na Makka wanda ba wato kakansa Annabi Isma'ila da kuma kakarsa wato Hajara suka kafa. A cikin wannan garin kuma a cikin wannan zuriyar aka haifi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda ana bawa cewa wato ainihin da an kiyaye wannan wato lokaci da wannan ne don fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan zuriya. Wannan yana daga cikin hassada da rigima da Yahudawa suke yi da Musulmi, cewa don me yasa duk annabawan da Allah ya aiko daga zuriyan Annabi Yaqub ake aiko su, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka aiko shi daga zuriyan Annabi Ismail. Wato shi kaɗai ne ya fito annabi a cikin zuriyar Annabi Ismail, amma duk ragowan annabawa kaf waɗanda suka biyo bayan Annabi Ibrahim ta ɓangaren Annabi Ishaqa suka fito, ɗan Annabi Yaqub, wato baban Annabi Yaqub. Amma duk ragowan kuma shi kaɗai ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ta hanyar Annabi wato ainihin Ismaila. Don haka suke cewa ai su ‘'ya'yan Sara ne, shi kuma Annabi Ismail ɗan Hajara ne, Hajara kuma baiwa ce, wato suna rena Hajara. To sai Allah ya nuna musu to yana yin abin da ya ga dama, sai ya ɗauko annabin da ya fi kowanne daraja sai ya fito da shi ta zuriyan Hajara ɗin, ta zuriyan Annabi Ismaila, kuma ta cikin Larabawa. To Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama an haife shi ne a cikin garin Makka, kuma a gurin da ya fi ko'ina daraja a doron ƙasa. Ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi maganganu kusan bakwai akai. Wasu ma sun ce a cikin watan Ramadan ne, wasu ka ce a'a a cikin watan Rabiul Awwal ne, wasu sun ce 8 ga wata, wasu sun ce 18 ga wata, wasu sun ce 12 ga wata. To bayan maganganu da aka yi akan ranar, an fi rinjayar da ranar 12 ga wata. Sai kuma magana akan wato a wace shekara, wasu ka ce akwai abu da ya faru na hadisatu fil, wato abin da ya faru na wani mutum da ya zo da giwa domin ya rushe Ka'aba, wanda Ƙur'ani ya ba da kissar. Wannan mutum da ya zo da niyan ya rushe Ka'aba, to a shekarar da wannan abin ya faru, a shekarar aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma masu rubuta tarihi suka ce kafin giwan ne ko bayan giwan ne ko a ranar giwan ne, wato qablal fili ko yawmal fili ko ba'dal fili. Wasu sun ce a'a yawmul fili, wasu sun ce a'a amul fili, wasu sun ce a'a qablal fili, wasu sun ce ba'dal fili, wato kauli huɗu akai. Wasu sun ce a shekarar da giwa aka halakar da mutane masu zuwa su rushe Ka'aba da giwa, a shekarar aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce a'a kafin zuwan giwan ne da kaɗan. Wasu suka ce a'a bayan zuwan giwan ne da kaɗan. Wasu suka ce a ranar da abin da ya faru aka halakar da masu giwa, to a asubar wannan rana aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wannan malamai sun kawo kauli huɗu ba su rinjayar da ko ɗaya ba, sai dai kowanne a cikin hudun an haɗa shi da filu, ko amal fili, ko qablal fili, ko yawmul fili, ko ba'dal fili. Aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda wani sahabi ya tambaye shi, ka ba mu labarin kanka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ni ne addu'ar Annabi Ibrahima da ya addu'a rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, to ni ne wannan addu'ar Allah ya ni ne kuma bisharar da Annabi Isa ya yi, ni ne bisharar Annabi Isa. Ya ce sannan ni ne kuma wanda mahaifiyata da ta ɗau cikina sai ta mafarki haske ya fito daga jikinta ya haskaka duniya gaba ɗaya, to ni ne wannan. Ni ne lokacin da ana shayar da ni a cikin Banu Sa'ad, ina ɗan shekara 4 ko 5, mala'iku biyu suka zo suka tsaga ƙirjina, Suka ɗauko tasa, suka yanko wani abu a ciki, suka ɗauko zuciyata suka saka a cikin wata tiyata ta mala'iku. Suka sa yanzu gashi ana jira, ana amaliyatul jira, wato operation da ake a sawa mutum abu ko a cire, wanda ya zama ruwan dare yanzu. Suka saka shi a cikin wannan, suka wanke tas, suka ɓancina wani nama, sai suka mayar suka dasa suka shafe ƙirjin. Da wani sahabi yana faɗa yake cewa muna ga alamar shatin wannan tsagar har yanzu a cikin ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka haɗe wannan ƙirjin, ya ce suka wanke zuciyata suka dasa. Sai suka ce a auna nauyinsa da al'ummansa. Yace aka saka mutum 10 a sikeli, aka sa ni a sikeli, na rinjaye mutum 10. Aka sake sa mutum 100, aka sa ni a sikeli, na rinjaye mutum 100. Aka sa mutum 1000, aka auna ni da mutum 1000 ɗin, na rinjaye mutum 1000. Suka ce ku bar shi haka. Inda za ku auna shi da duk al'ummarsa shi kaɗai sai ya rinjaye su. Yace to ni ne wannan. Da haka haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama haihuwa ce wacce ta kawo duniya haske, ta kawo duniya alheri, ta kawo duniya albarka, ta kawo canji da revolution na rayuwa a siyasa da tattalin arziki da zamantakewa. Kuma inda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guri ne da ya ƙaurin suna wajen rikici, wajen rigima, wajen rashin haɗin kai, wajen wato ainihin wato abubuwa sun yi zafi, sun yi duhu, sun yi diɗim, sai Allah ya fito da wannan haske a wannan guri. Saboda haka abubuwa sun faru da yawa a cikin Larabawa na ƙissoshi, wasu sun tabbata, wasu su tabbata ba, wasu kuma ana ba da su har yanzu ba a san isnadinsu ba, na wato abubuwa da suka yi ta faruwa kafin haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Ibn Kathir a cikin littafinsa na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo waɗannan, wanda kuma akwai Sahihu Sira wanda Sheikh Muhammad Nasir Din Albani ya tantance ingantattun rawayoyi akan wannan ya kawo a ciki, da sauran malamai da suke bin diddigin inganci a ɓangaren sira duk sun bi waɗannan tsari na yadda za a tantance waɗannan ruwayoyi kuma a ware su. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama shi kaɗai ne a wajen babansa, shi kaɗai ne a wajen babarsa, ba shi da shaƙiƙi, ba shi da li'abbi, ba shi da li'ummi. Shi babansa kaɗai ta aura, babansa babarsa kaɗai ya aura, don haka shi kaɗai tak aka haifa a gidansu. Ba wanda zai ce shi shaƙiƙin Annabi ne, ko li'abbin Annabi ne, ko li'ummin Annabi ne, ko ɗan agolan gidan Annabi ne, babu. Babansa shi kaɗai ya haifa, babarsa ita kaɗai ta haifa, babansa bai taɓa aure ba sai babarsa, babarsa bai taɓa yin aure ba sai babansa. To amma abin da malaman tarihi suka yi ittifaki, mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abdullah ya rasu kafin a haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sai dai wasu ce yana ciki, wasu ce da cikinsa, wasu ce a'a an kusa haihuwarsa, wasu ce a'a da ƙaramin ciki, wasu ka ce a'a bayan an haife shi kaɗan ne ya rasu. Amma ruwa da tafi inganci yana ciki ne mahaifinsa ya rasu, da haka bai ga mahaifinsa ba. Mahaifiyarsa bayan ta haife shi, Laraba suna da wata al'ada, suna so suna ga yaron da ya girma a ƙauye, to ya fi jarumta, ya fi ƙarfin hali, ya fi juriya. Shi kuma zaman birni in ba juriya, ko yanzu ka kula, wato ainihin waɗanda suka samu tarbiyyan zaman ƙauye sun fi juriya ko da a cikin birnin ne. Ko da wajen neman kuɗi ake da sana'o'i masu wahala, za ga wanda suka fito daga karkara sun fi ƙarfin hali akan 'yan birni wajen neman wannan. Shi ɗan birni ya saba da jin daɗi da bacci da mutuwan jiki da basir da shawara, saboda baya motsa jikinsa sosai. Sai ga ko a cikin birnin yanzu, sai ka ga waɗanda Allah ta'ala ya fi ba arziki wanda suka zauna a karkara sun fi samun arziki. So da suka zo birni ba sa jin tsoro, ba sa jin kunya, ba sa jin nauyi na su iya kowace sana'a. Amma shi ɗan birni ne sai ga ba zai leburanci ba, ba zai sai da shayi ba, sai ka ga wani ya zo yana sai da shayi a unguwa, kuma ‘yan birnin ne suke ainihin wato siyan shayin su kuma ba sa iya yin shayin. To nan za mu tsaya a sati mai zuwa insha Allahu za mu shiga cikakken tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duk abin da ya faru a cikin Makka. Nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi, ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa wassalamu alaikum.
متسائلا عن إخوة الإيمان عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا